A duk lokacin da aka ce Kiristoci a duniya sun gudanar da bikin Kirsimeti, da dama daga cikinsu kan gudanar da wasanni daban-daban, wasu na gudanar da ziyara ne, inda wasu daga cikinsu idan aka ce an gudanar da bikin Kirsimeti an kwana ɗaya, akwai wani al'ada da ake ce masa Boxing Day. Wasu kuma al'adunsu suke bajewa kamar yadda wasu daga cikin matasan ƙabilar Gbagyi da ke unguwar Barakallahu cikin garin Kaduna suka shirya wani gagarumin taro domin murnan wannan rana na Kirsimeti, inda a wurin wannan taro a unguwar Barakallahu, waɗannan matasa na ƙabilar Gbagyi sun baje al'adunsu ne tare da kaɗe-kaɗe da raye-raye a gaban 'yan uwa da abokanan arziki kamar haka. Daga bisani waɗannan matasan ƙabilar Gbagyi sun gudanar da al'adan ƙabilar Gbagyi daban-daban a gaban al'umma kamar haka.
Ɗaya daga cikin al'adun Gbagyi kenan. In kana ɗaya daga cikin jinin Gbagyi, ka riga ka gaji wannan daga wurin kakanni kakanninmu. Saboda haka ba faɗa ba ne, wasa ne kawai. Wannan wasa mun riga mun saba da shi, ana kuma ci gaba da yin shi domin. Yes. Na gode. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Na gode, na gode, na gode. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. The best culture in the world. Yes. The best culture in the world. Wanda za a yi taka bayan gama taka, za ku gama taka zai yi lagos. Yes, sir. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Na gode. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Yes. The best culture in the world. Daɗi ya wuce wasa a Kaduna, daɗi ya wuce wasa a Najeriya, daɗi ya wuce wasa a Kaduna State, daɗi ya wuce wasa gaba ɗaya a duniya. Na gode, na gode, na gode, na gode. Yawa. Ina so mu dinga nuna goyon baya. A dinga nuna goyon baya. Lokaci ya riga ya shigo, sai a hankali. Yes, ku matsa, ku matsa, sarakan wuri suna shigowa. Ku matsa, ku matsa, sarakan wuri. Ko ga Allah. Yes. Yalla sun kira da za a yi wasan wannan goyon baya. Ku sake ba san wannan goyon baya. Yawa. The best culture in the world. Yes. The best culture in the world. Wanda za a yi taka bayan gama taka, za ku gama. Ya zo ne yana ma shi sarki bayani akan shi ma ya iyakacin ƙoƙarin shi ma amarya, domin yaran amarya ba su riga sun kai ko ina da za a ce za a raba gado ba. Ganin tausayawa ma ita amarya, domin aka raba gado yanzu, shi yaran za su yi watsi da wannan gadon. Shi ya sa shi ma ya zo yana roko shi sarki a taya shi magana da ita amarya, a bar magana rabo gado yanzu tukunna, sai yara sun kai mata a raba gado.
Amarya, shi ho shi ho ye ga gna gu yen kwoyi. Oho ma, ha ha nna gna gu yen kwoyi, ha ha hni wuna gu ya.
Sarki na tambayan amarya da shike ta yarda da cewa a raba gado, yanzu an raba gado, yanda yaranta suke ba su riga sun kai ko'ina ba, ya za ta yi da wurin da gadon?
To, amarya, a ba hi hankuri. Uwar gida shi wo da ɓe lo wa byi ɓa wo. Shi ho da shi ho da da ɓe lo ha byi ɓa wo. Kuma he nyi gwa shi ho ɓa da ɓa wo, he nyi che ɓa go lo he shi.
To, Sarki na yi ba ma ita amarya shawara da cewa a yanda yaran ita amarya suke ba sa jin magana, da na uwar gida da suna jin magana.
ho da da ɓe lo he ha wo.
Saboda haka shi sarki na ba ma ita amarya shawara ta yi hakuri a bar rabon gadon nan tukuna sai yaran sun kai yadda ya kamata su kai.
To, ɓe mi ɓa da hna bye yi, uwar gida, he hna fi tukwo. Amarya, ha ɓe gna he tnuwo nana fi ge. Mi ye lo he ɓa gwa he gba lo he da ɓe ha byi. Eɓwi kwonu ɓwa ɓa ta gna he kwonu, a gna he kwonu, ama hye la hni kpa ha byi ɓa zhni ɓa to nyi yi. Yawwa.
Sarki ya ba da shawara da cewa shi shawara da zai ba su, da shike yara ba su kai ko'ina ba, su yi haƙuri yara sun ɗan kai ko'ina ma amarya sai ta yi haƙuri, yara sun kai wani wuri za a zo a raba wannan gado a hankali.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin manya-manyan baƙi tun daga kan Musulmai da Kirista da kuma yaruka daban-daban da suka halarci wannan taro.
Sunana Abdullahi Badaru Rigacikun, sarkin ƙauyen Leman Sani. Yadda wannan taro ya kasance abin gwanin ban sha'awa, kuma duka ƙabilu daban-daban wanda suke cikin wannan unguwa na Barakallahu duka sun zo don taya ƙabilan Gbagyi murnan wannan rana ta Gbagyi Day. Kuma wannan abun yana ƙara haɗa kan da Hausawa da Fulani da sauran ƙabilu wanda suke zaune a wannan unguwa. Abun yana ƙara danƙon zumunta, kuma duk wasu irin matsaloli da ake samu na matsalan ƙabilantaka a wannan gari na Barakallahu ba a taɓa samu ba saboda irin wannan biki da ake yi.
Sunana Lawal Abdullahi, sarkin samarin sabon garin Barakallahu. Ita Barakallahu da yake gari ne wanda a jihar Kaduna muke zaune lafiya a tsakaninmu da Musulmi da Kirista da kowane kabila da ke Najeriya, muna zaune lafiya. Mu ne wanda muka zauna muka haɗa kanmu a zamanmu na 'yan ƙasa, muke zaune lafiya, ba faɗa ba tashin hankali. Ya zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke da mu da su, muna jin daɗin rayuwa a haka.
Ni sunana Suleimanu Abdullahi, mai anguwa na Barakallahu. Mu ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa, mai komai, mai yadda ya so, yayin da ya so, a inda ya so, ko ana so ko ba a so.
Wannan gaskiya ne.
Saboda mu duk shekara akan yi wannan taron, saboda wannan taron yana jawo mana ƙarin haɗin kai musulminmu da kiristan ɗinmu. Kuma shi especially jihar Kaduna, watan kowa sai da take gari ne dama na zaman lafiya.
Ishaya Tanko nake da suna, ko da shike ni ba Gbagyi ba ne, ni Kurama ne. Wannan taro gaskiya taro ce wanda take kawo hada kawunan jama'a, kuma taro ne wanda take kawas da bambance-bambancen addini, kamar yadda ka faɗa a al'adun Kurama da Gbagyi. Haka kam take, za ka ga Kurama uwa ɗaya uba ɗaya, wannan na sallah, wannan na coci. Ba mu da bambance-bambance addini. A kusan kuma al'adun namu da Gwarawa, al'adun namu kamar kusan ɗaya ne. So wannan tarukan da muka yi yakan nuna cewa mu mutane ne masu son zaman lafiya da Kurama da Gwarawa. Kuma mu abokan wasan juna ne. Kuma mu muna cuɗanya da juna, da Kwari da Kurama da Chawai, dukkan mu abokan wasan juna ne.
Da farko dai sunana Honorable Muhammad Abdullahi Yarima, wakilin tsaftan Barakallahu, tsohon kansilan PDP na Rigachikun Ward, kuma ɗan takarar majalisar dokoki mai wakiltar Igabi ta Yamma a zaɓe mai zuwa 2027 a jam'iyyar PDP insha Allah. A gaskiya matsayina a wannan taro na zama kamar uban taro ne, wanda duk shekara idan ta zagayo a wannan gunduma tamu na Rigachikun, akan yi wannan amfani, ana yin shi ne domin haɗa kan al'ummar da suke wannan yanki namu, da musulmi da wanda ba Kirista ba. Ana yin shi duk sabuwar shekara ko kuma bikin Kirsimeti. Za a haɗu duka wani yare da ka sani, duka wata kabila, mukan haɗu don nuna ƙauna da junanmu domin samun ci gaba mai amfani a wannan gunduma tamu.
Sunana Mai Anguwa Sunday Sale daga nan Anguwa Waziri Barakallahu. Gaskiya taron ta bani mamaki sosai ƙwarai da gaske.
Saboda kaman na wannan shekarar ma ya fi na shauran shekaru, da Musulmai da Krista da kowace yare gaskiya suna nan wurin. Kai ma ka gan da idonka, a da Fulani, kowane yare dai suna nan a wannan wuri. Gaskiya fatan mu Allah ya kai mu shekara mai zuwa lafiya.
Sunana Yakubu Luka Maji Daɗi Barakallahu. To, abin da zan iya faɗa game da wannan taro, da farko zan yi wa mahalicci na sama godiya, domin shi ya ba da lokaci, shi ya ba da dama a yi wannan kai wannan buki. Shekaran da ta gabata mun tara mutane kamar haka, shekara kuma ta sake zagayowa, gashi yau jama'a sun taru domin wannan buki. Abin godiya ne ga Allah. Kuma zaman lafiya wanda Barakallahu take da ita shi ya kawo wannan taruwa. Akwai wuraren da ba a iya a yi wannan buki kamar haka. Gaskiya na ji daɗi da na gan kabilu da Hausawa da Fulani, kowane yare an taru ana rawa domin wannan bukin Kirsimati. So na yi wa Allah godiya. Wannan zaman lafiya wanda Barakallahu take da ita, bari mu ci gaba da riƙe wannan zumuncin har zuwa kasa gaba ɗaya, wanda muna roƙon Allah zaman lafiya ta samu kamar yadda Barakallahu take zaune cikin koshin lafiya.
Sunana Irmiya Audu Yarima. Ya wannan shekaran bukin ya canza bisa ga wancan shekara, domin wannan shekaran ya zama da almashi, tunda mutane suna sani yadda ana zumunci, yadda yaran mu Gbagyi suke zumunci da zumunci da sauran mutane da yaruka da daban-daban.
To, daga ƙarshe mun ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗannan matasa na ƙabilar Gbagyi wanda suka shirya wannan taro domin murnar bikin Kirsimeti.
A da farko sunana Master Joseph Musa, ni ne a matsayin vice chairman na wannan meeting. So makasudi wannan taron shine gaskiya mukan taru ne domin mu yi murna na kowace ƙarshen shekara. Kuma a dalilin taruwa mu kuma shine mu nuna da cewa akwai Gbagyi a Igabi, a bar kasan Barakallahu, kuma mu nuna cewa akwai Gbagyi. Shi yasa mukan taru, muka shirya wannan taro domin mu nuna wa sauran jama'a da cewa akwai Gbagyi, kuma muna da murna domin mun kai ƙarshen shekara. Shine zaman lafiya da muke da shi a wannan anguwa kasan Barakallahu, domin zaman lafiya da muke da shi a Barakallahu shi yasa kowane yare da Fulani da kowace yare kabila ne mukan taru domin mu nuna wannan buki, kuma sukan zo su goya mana wannan baya domin nuna wannan murna.
To, mu dai nan za mu ce da fatan za a gudanar da waɗannan bukukuwa na Kirsimeti lafiya, sannan kuma a gudanar da bikin sabuwar shekara lami lafiya. Shan wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.